بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم الخبير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله وأهل الأرض أحوج إلى رسالته من غيث السماء ومن نور الشمس والهواء، فأقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة والنصح للأمة حتى أتاه اليقين. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطيبين الطاهرين ومن اكتفى أثرهم وسلك سبيلهم إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjina irin na ban girma sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da tausayinsa da rahamarsa da amincewarsa ya ba mu dama da ikon haɗuwa a wannan masallaci mai albarka na Kado Fish Market a daidai wannan lokaci da muke gabatar da darasi a cikin littafin Sharhu Sunna na Sheikh Muhammad, na wato ainihin Abu Muhammad Hassan Albarbahari, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa da rahama. Wannan shine zamanmu na takwas a wannan darasi mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da karanta daidai da kuma yin aiki da daidai, ya kare mu daga yin kuskure ko furta kuskure ko kuma yin aiki cikin kuskure. A yau muna Asabar ne, 7 ga watan 6, hijira annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444 daidai, ya yi daidai ga watan masu karɓar albashi, watan wato ainihin masu biki na sabuwar shekara, ma iya cewa ana jajiberin sabuwar shekara na Kiristoci da kuma abokanan zamansu. Ina jin yau 20 ko 30 ko 29 ne? Yau 30 au da ɗaya ma ko 31 ga watan Disamba, watan 12 kenan, watan da ba a ganinsa sai dai lissafawa kenan. Ana shirin shiga sabuwar shekara na Bature wanda ake kirgawa da haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam, idan labarin ya inganta, yau shekara 2022. To abu na farko, akwai abu guda uku za mu gabatar kafin karatu. Abu na farko, akwai addu'a. Akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa wanda yana wannan kasuwa mai albarka, wanda a waye gari cikin dare jiya Allah ya karɓi ran mahaifinsa, Alhaji Bashir ko a daren jiya, wanda a yau aka jana'izar shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai haske kabarinsa da sauran mamatanmu musulmai baki ɗaya. Na biyu, sai abin da ya shafi ta ƙarshen wannan shekara ta Bature. A musulunci babu wani biki na shekara kamar yadda muka sha faɗe wanda ake yi ko da shekarar musulunci balantane na Bature, kuma babu wani abin murna na yin farin ciki don shekara ta ƙare, ko da ta musulunci ce an shiga wata, ba wani abin murna ba ne, balma abu ne da mutum ya kamata ya ɗora hannu a kaya ciza yatsa, domin me? Wani abu na rayuwar shi ya tafi kuma ba zai dawo mai ba. In yayi mai kyau shi kenan, bai da damar ya ƙara. In yayi mai mara kyau, ya riga ya tafi. Da haka ba wani abin murna ba ne ko da shekara ce ta musulunci. Balma a musulunci, gwargwadon nisanku da zamanin Annabi, gwargwadon lalacewarku. Gwargwadon yadda zamani ya yi nisa da zamanin manzon Allah, gwargwadon yadda fituntunun wannan zamanin suke yawaita. To da haka karewar shekara a shiga wata ba wani abu ba ne na murna.
Wani abu ne na farin ciki, ko da shekarar matan musulunci ne, balanta ne wannan shekara ce da su kansu akan zato suke tafiya, babu tabbacin a ranar ne ko a lokacin ne aka haifi Annabi Isa ɗin. Kawai shaci faɗa ne, ba wani abu na yaƙini a kai. Saɓanin shekarar mu ta musulunci, wani abu ne da aka yi shi a lokacin musulunci, a lokacin da kwai wayewa da kuma komai, wanda shi yasa shekarar mu take fara bayan hijira. Wannan hijira abu ne da yake rubutacce, tabbatacce. To amma wannan abu ne da bai ma da tabbas. Da haka musulmi nisan ta kanshi da dukkan irin waɗannan bukukuwa da dukkan irin waɗannan biki na shekara da ake yi. Jiya na faɗa a fure kutuba, idan bikin ya zama yana da alaƙa da aƙida irin wannan, wanda shi ya raba mu da su a matsayin mu musulmai, su ba musulmai ba, idan musulmi ya shiga irin wannan taron da shi ko bikin ko taya murnar, to qat'an ya kafirta. Wannan shine ittifaqin malamai na aƙida. Idan yana da babi ne na mu'amala ka shiga ai da kai, to wannan ka iya zama ka aikata haramun ko kuma fasikanci ko zalunci ko na makamancin wannan. Amma yana da alaka da shi ne aƙidar musulunci, to idan ka aikata ka kafirta. Da haka duk musulmin da ya je ai bikin nuya da shi, ko a coci ko wani guri, ko ai shaye-shaye ko ai kaza, ya sani in ya dawo zai dawo a matsayin kafiri ne, arne original, sai dai canza kalmar shahada. Allah ya kiyaye mu. Wannan shine gaskiyar magana. Matasanmu na nan ana ta sayan kaya, ana ta shiri. Na faɗa jiya, muna da waɗanda suna nan yanzu aka mutanenmu ne, Hausawanmu suna nan a ɗaure tun ran da aka yi Kirsimas. Shaye-shayen da suka yi, yara ne matasa. To haka yau daren ma abin da za su ƙara yi kenan. To sai shekarar ta ƙare, za mu iya cewa in ma da abin da ya kamata mutane mu yi shine sai dai mu yi tunanin irin abubuwan da suka faru a shekarar, mu riƙa aunawa mu gani rayuwar mu ce ta gaba. Abin da ya kamata mu ne Allah, wanda aka yi na kuskure Allah ya gafarta mana, wanda aka yi na daidai mu roƙi Allah ya karɓa. Sannan mu yawai mu roƙi Allah abin da za mu shiga nan gaba na 2023 kuma Allah ya sa mu shige shi a sa'a, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara mana alkhairi a cikinsa. Ko da yaushe, ko yini ɗaya ne ya ƙare maka, to ana so ka lissafa shi cikin wani abu na rayuwarka da ya riga ya ƙone, kuma kai makanka hisabi da wannan ƙarewar lokacin. Shine ma'anar hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku yi makanku hisabi kafin a yi muku hisabi. Yana da kyau an shiga 2021 da kai 2022 yanzu ta ƙare, za a shiga 2023, sai kai makanka hisabi. Wai a wannan shekarar me ka samu na ci gaba a imaninka da rayuwarka da addininka, me kuma ka samu na ci baya? Sai ka yi tunani, kai makanka hisabi. To ya ya kamata muskanci wannan shekarar? Wannan yana daga ci abin da kowanne ya kamata ya zauna yi tunani. Daga ci abin da ya kamata mu tunatar da kanmu a maganar ƙarshen shekarar nan shine wanda duk suke kan mulki a wannan lokacin na 2022 ɗin za ta ƙare. Yanzu in mun shiga 2023, ka iya cewa kusan dukkansu sai ‘yan kaɗan, amma ba lallai ba ne wasunsu su zama suna kan kujerar mulki wata shekara, domin shekarar ta ƙare, ko mu ce shekarar da aka zaɓe su suka hau kujerun mulki ta riga ta ƙare. To bisa wannan kaga sai mu kanmu tambaya, wannan shekaru da suka riga suka wuce, ga wannan shekarar ta ƙare, waɗannan jagorori da Allah ya ɗaura su akan waɗannan kujeru na mulki, wane irin amfani da ci gaba suka kawo mu al'umma a wannan shekarar da ta gabata? Ga wata shekara za mu shiga. Wannan shekarar da za mu shiga kuma shekara ce da za a yi canjin waɗannan kujeru, ko dai wasu su koma, ko wasu kuma su yi wa, ko kuma wasu su faɗi. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu sani kuma mu sa shi cikin addu'a na ƙarewar wannan shekara, Mai albarka. Mu roƙi Allah yanayin da muka shiga a wannan shekaru da suka gabata, shekara da za mu shiga sabuwa, Allah kar ka maimaita mana irin halin da mu shiga ciki. Mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana canji na alkhairi, kuma canji daga gurinsa, ba canji irin namu ba. Kuna kallon abubuwan da suke faruwa kullum kawaye gari, sai dai in baka da alaka da mutanen karkara ko kuma baka da alaka da mutane da suke rayuwa ta ƙasa, amma sai ka ji wani labari mara daɗi, sai ka ji labari mara kyau. To yanzu ga lokaci yayi, shi sa duk inda ka je yanzu magana ce ake ta siyasa, ko ana so ko ba a so, dole haka za a yi saboda lokacin abu shi ake yi. To da haka sai mu ci gaba da addu'a da neman Allah ya kawo mana mafita. Jiya na shiga cikin kasuwa, wani igaya min a jiya, yace malamai ma, yace yana gaya mai, ce malam ku ji tsoron Allah, muna cikin halin al'umma na cikin yanayi, amma kun kasa fitowa ku yi addu'a, ku yi kaza, ku yi kaza. Yace a shekarar nan a iya gidansu kawai sun ba barayi kuɗi da ya kai naira miliyan 7 a gidansu kawai, iya familinsu. Ya ce barayi sun karɓi kuɗi a hannunsu da sun kai naira miliyan 7. Ya nuna min wani makocinsa, ya ce kaga wancan, yanzu haka mahaifiyar shi tana hannun barayi. Jiya jiya ya ce yanzu haka mahaifiyar shi tana hannun barayi. Wannan shine halin da yankinmu yake ciki a waɗannan shekaru da suka wuce, da kuma halin da ƙasarmu take ciki. To sai mu yi nazari mu kuma duba. Yanzu ka duba irin yanayin da halin da jihar Zamfara take ciki, ka kuma duba ka ga irin yadda kwata-kwata matsalar tsaron ba shi ya dame su ba, matsalar zaɓensu ne ta dame su. Ga alaran nan, ina da ɗan uwansa da yayinsa duk ma'aikata ne na gwamnati. Ko watan nan sai da aka kusan kwana 53 sannan aka biya ma'aikatan jihar Zamfara albashi. Ba haka bane arama? Kwana 53, baka taba jin wata ya 53 ba sai jihar Zamfara. Amma a haka ka zo ka ga yadda ya ɗau nauyin mawaƙa suna zagayawa local government by local government ana campaign ɗinsa. Duk rashin tsaron local government ɗin da ake fama da shi da ƙauyukan nan, haka yake shiga da tawagarsa kuma ya fito lafiya lau. Sun Rarara duk suna jihar, su waye duk suna jihar, ƙauyukan nan haka yake shiga ana campaign. Tunda yanzu magana ce ta ya koma takara, ko me za a yi a ɗibi jami'an tsaro a shiga ƙauyuka a yi waye a yi waye. Amma jinin al'umma da ake taɓa wannan ba komai ba ne. Yanzu wani mawaƙi ɗazun nan muke magana da wani na PDP ne suka mayar da shi APC. In ka ji miliyoyin kuɗin da ya ɗauka ya bashi gwamnan jihar nan sai ka sha mamaki. Motar kawai da aka bashi aka dawo da shi tafiyar ta haura miliyan nawa, ta haura miliyan 10. Kuma ba ɗaya a bashi ba, banda miliyoyin kuɗi. Wani mawaƙi mai liyaliya yake kowa ne ne. Kawai dan a ɗaunoyinsu a riƙa shiga da su local government by local government a jawo ra'ayin mutane, dole su zo sai sun koma maimaita wannan mulki. Kullum kashe mutane ake yi, kullum ɗaura mutane ake yi, mata na haihuwa a gurin ɓarayi, ana zinace-zinace, a ɗebi 'yan mata a yi musu ciki a dawo da su. Duk ba matsalarsu ba ne, matsalarsu kawai a za a yi su ci zaɓe. Waɗannan mutanen muna roƙon Allah ya haramta musu mulki har abada. Wannan zaluncin Allah ya kawo mana ƙarshen sa, Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Kuma muna roƙon Allah duk wanda a cikin wannan gwamnatin da sa hannunsa ko yana da gudunmawar da zai iya yi na ya dakatar da waɗannan abubuwan da suke faruwa bai yi ba, ya Allah muna roƙonka duk kujerar da ya fito Allah ka haramta mai ita. Duk wanda da sa hannunsa cikin faruwar waɗannan abubuwan da suke faruwa a arewa, su ja baki suka yi shiru suka ki ɗaukar mataki, Allah muna roƙonka don izzarka dan buwayarka, ya Allah duk muƙamin da suka fito nema a ƙasar nan Allah ka haramta musu. Duk fatin da suka fito Allah ka kayar da su.
Allah ka kaskantar da su yadda suka sa matan mutane da 'ya'yan mutane a cikin maraici da talauci. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka sa su cikin talauci da maraicin faɗuwa zaɓe. Allah ka kaskanta su yadda suka kaskanta mutane, ka wulaƙanta su yadda suka wulaƙanta al'ummar manzon Allah. Allah ya sa mu dace. Ina za mu tashi? Na'am. Muna cikin namba ta biyu ko? Gabar muqaddimar da malam ya ce fa min sunnati luzumul jama'a, yana daga cikin sunna luzumtar jama'a. Fa man ragiba ghayral jama'ati wa faraqaha faqad khala'a rib'atal islam min unuqihi wa kana dallan mudillan. Wannan ita ce gabar da muke ciki ko ƙarƙashin wannan muqaddima. Mun kai can ƙasa ko mun gama shafin nan na farko, sai kuma muka samu tangarɗa a lokaci lokaci yayi. To mu koma daga nan inda ya ce qauluhu, sai mu tafi can wancan shafin. Famar ragiba gairar jama'a wa faraqaha faqad khalaqa ribqatal islam min unuqihi. Malam Imam al-Barbahari ya ce faman ragiba gairar jama'a, wanda duk ya riki wani tafarki da ba na jama'a ba, wani ɓangare da ba na jama'a ba, wa faraqaha kuma ya rabu da jama'ar, faqad khalaqa ribqatal islam min unuqihi, haƙiƙa ya tsinke igiyar musulunci daga wuyansa. Imam al-Barbahari bayan yi wannan maganar, malam sai Salih Fauzan ya ce haza nassun hadis, wannan nassi ne na hadisi da manzon Allah ya ce man faraqal jama'a, wanda duk ya rabu da jama'a ƙi da shibirin gwargwadon tuƙa ɗaya, faqad khala'a ribqatal islam min unuqihi, haƙiƙa ya tsinke igiyar musulunci daga wuyansa. Wanda duk ya fita daga jama'a ya ce ba shi ba mutane, to ya cire kanshi daga musulunci, ya tsinke kanshi daga igiya ta musulunci. Domin shi musulunci kamar wata igiya ce guda ɗaya da ta connection ɗin kowa da kowa. Idan ka ce ka bar jama'a, kai ka tsinke kanka kenan. An gane ko? Fa hadha wa'idun shadidun. Malam ya ce wannan alƙawari ne na azaba shadidun mai tsanani. Fa in kanat al mufaraqatu fil aqidati, idan wannan rabuwar da kai da jama'a rabuwa ce ta aqida, bi haisu ya abudu ghayrallahi fa hadha kufrun, ta yadda kake bautar wani Allah, to wannan ya zama kafirci ne. Idan rabuwar da kai da jama'a ta shafa babi ne na aƙida, to wannan rabuwar ta zama wa kafirci. Shi yasa wasu abin na ɗaure musu kai, idan a ce musulunci daban shi'a daban, sai su ce a to ai shi'a na sallah, ai suna kaza. To matsalar shine su ƴan shi'a an rabu da su ne a aƙida. Kun gane ko? Rabuwa ce da su aka yi a aƙida. To idan rabuwa aka yi da mutum da ya shafi aƙida, to wannan rabuwar kafirci ce. Ba yanzu mun gama magana Kirsimeti ba, ko Kiristoci ai rabuwar mu da su rabuwa ce ta aƙida. Ba an kira su Kiristoci ba ne dan muna farare suna baƙaƙe, ko dan muna dogaye suna gajeru, ko dan muna Hausawa suna Inyamurai. A'a, ba shi ba ne dalili. Dalili matsala ce ta aƙida. To wannan yasa sai ya zamana to wannan raba layin da ai, to sai ya zama rabuwa ce ta aƙida take fitar da mutum daga cikin musulunci. Wannan shine abin da yake tsakaninmu da 'yan shi'a. Wa in kanat al mufaraqatu duna zalika, idan rabuwar ba a babi ne na aƙida ba, fa hiya dalalun, to wannan rabuwar sai ta zama bata ce. Fa mufaraqatul jama'a, rabuwa da jama'a, la khaira fiha, kwata kwata babu alkhairi a cikin ta. Allah ka raba mu. Wa fil hadisi, ya zo a cikin hadisi annabi ya ce alaikum bil jama'a, ina muku kashedi da ku yi riko da jama'a, fa inna yadallahi alal jama'ati, domin hannun Allah yana tare da jama'a. An gane ai, nan ne muka tsaya. Mala ya ce walamma ko walima, walamma ne ko Walamma akhbara an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Huzaifa, lokacin da annabi ya bawa Huzaifa labari, Huzaifatul Yamani, Allah ya kara masa yadda, bima ya hasulu min alfitani, da abin da zai faru na fitintunu, wa tafarruq, da kuma rarrabuwa. Qala lahu Huzaifa, sai Huzaifatul Yamani ya ce da manzon Allah, mata amuruni, manzon Allah, me kake umarta ta in adrakani zalika, idan wannan fitinar ta riske ni, me kake umarta ta? Qala, sai annabi ya ce, an talzama jama'atal muslimina wa imamahum, kalzumci jama'ar musulmi da kuma limaminsu. Idan awayi gari fitintunun zamani sun yi yawa, annabi sai ya ce da Huzaifa, kalzumci jama'a ta musulmi tare da limaminsu. To in ba ku manta ba, rana ita wani yayi tambaya, na ce shi ne darasin da za mu shiga yau ko? Sannan kuma na ce muku, idan wanda ya tambayar cewa idan babu jama'a musulmin fa, ko idan akwai jama'a musulmin amma ba akan gaskiya suke ba fa, an gane ko? Sai na ce shi ne gabar da ya kamata mu shiga, lokaci yayi. Huzaifa ya riga ya amsa mana wannan tambayar, an gane ko? To bari mu ji complete ɗin hadisin, mu ji yadda manzon Allah ya kai da wato ainihin Huzaifa, Allah ya ƙara masa yadda. Huzaifatul Yamani yana daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, balma yana daga cikin wato ainihin na kusa-kusa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ji da su ƙwarai da gaske. Shi mu Huzaifa ya kasance idan mutane na tambayar manzon Allah alkhairi, shi yana tambayar manzon Allah wa sharri. Shi haka yake. Shi ana tambayar alkhairi, wannan yana ya za a shiga aljanna, shi kuma yana ya cewa waɗanne abubuwa ake yi a shiga wuta. Wani yana cewa me ake yi a samu lada kaza, shi kuma zai ce wannan babban zunubi ne idan mutum ya aikata ba shi ba aljanna. Shi kullun sharri yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace yana yin haka ne dan ya san hanyar da zai guje ma sharrin. Dan in baka san sharri ba, sai ka auka cikin sharri ka ɗauka alkhairi kake. Ba gaskiya ba ne? Huzaifa ya ce kanan nasu, mutane sun kasance yas'aluna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam anil khairi, suna tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da alkhairi. Wa kuntu as'aluhu anil sharri, ya ce ni kuma na kasance ina tambayar shi game da sharri. Mutane na tambayar alkhairi, ni kuma na kasance in na zo sai na tambaye shi alkhairi sharri. Me dalili? Yace makhafata ayyudrikani, domin ina jin tsoron kan sharrin ya same ni. Ka san yanzu wani na nan a cikin sharri, amma in kana ƙoƙarin ma ka raba shi da sharrin, sai ga kamar so kake ma ka raba shi da wani abu. Ba gaskiya ba ne? Saboda rashin sanin sharrin da rashin sanin ilimin sharrin. Da yawa yanzu za ka gani ga mutum na nan cikin sabon Allah dumu-dumu, amma kana mai wa'azi ya dawo kan daidai, kuma da kai zai faɗa, saboda ya riga idan shi ya riga ya rufe. To amma sanin sharri da girmansa yana taimakawa wajen mutum kar ya auka ma sharrin. Shi yasa baka sanin illar shirka da hatsarinta sai ka ji irin wa'idi da tsawa da gargaɗin da Allah yi wa manzanni ma, ba wai kai ba akan shirka, sai ka gane cewa lalle shirka ashe babban al'amari ne wanda ba za ka taɓa kuskura ka bari ka auka cikin shi ba. An gane ko? Kun ga Allah ya tauna aya, ya tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro a cikin Alkur'ani game da shirka. Allah ya ce walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika, sai ya ce la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirin. Kun ga wannan da manzo Allah yake wannan lafuzan, amma Allah yana yi da shi ne don mu mu ji tsoro, da mu ake, don shi ba zai yi shirka ba, ba zai taɓa yi ba ko kusa. Amma Allah yana ba wa al'ummar manzon Allah tsoro ne don su ji cewa wanda ma ya fi kowa daraja a cikin al'ummar, to Allah yana gargaɗinsa, yana firgitar da shi game da shirka. To balanta ne kai da ba ɗan kowa ba. An gane ko? Kaga yanzu don ka san sharrin shirka ne don kar ka auka mata. Ya ce makafata ayyudirika ne. Fa qultu, wata ran sai na ce da manzon Allah, ya Rasulallahi, ya manzon Allah, inna kunna fi jahiliyatin wa sharri. Yace mun kasance cikin rayuwa ta jahiliya da kuma sharri, sharrin bi ma'ana wa fitnatin, da fitina masu tarin yawa, fitintunu na rayuwa na jahiliya, kashe-kashe, maguzanci, tumasanci, Rayuwa ta dabbobi ta jahiliya, ya ce a cikin wannan rayuwar muke. Faja'ana Allahu bi hadha alkhair, sai Allah ya zo mana da wannan alkhairin, yana nufin musulunci. Ana cikin wannan rayuwar ta jahiliya, ta dabbanci da fitina da kashe-kashe, kawai sai Allah ya kawo addinin musulunci. Sai Huzaifa ya ce, fa hal ba'da hadha alkhairi min sharrin? Shin bayan wannan alkhairin kuma da ya zo mana na musulunci, na shari'a, akwai wani sharri da zai biyo baya? Allahu akbar. Tambayar bata yi ba jama'a. Ya ce bayan Wallahi mutane ku tashi tsaye ku zama wayayyu. In baka karatu ba za ka taɓa wayewa ba. Ba abin malami fa zalla, ba abin ƙungiya fa. Wanda ake bi kai tsaye manzon Allah shi kaɗai ne. Imamu Malik haka ya faɗa, ice ma minna illa raddun wa mardudun alaihi illa sahibu hadha alqabr. Ice babu wani daga cikin mu kowaye face ana mai raddi yana yin raddi, yana raddi ana mai raddi, yana faɗe ana mayar masa, kowaye. Ice banda wanda ke wannan kabarin, i nuna kabarin manzon Allah. Ya kamata kowa iwaye, annabi ne kaɗai baya faɗar magana a ja, baya cewa eh a ce a'a. Amma duk wanda ba shi ba zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure. Ba dalili ba ne dan ɗan ƙungiyar ka ne wane kawai ka bi shi akan bata, ko dan ɗan mazhabar ka ne, ko dan tafiyar ku ɗaya. Wannan ba aqida bace ta Ahlus sunna wal jama'a. Kowaye zaka bi shi ne akan daidai, inda ya daidai da alqur'ani da sunna. Inda ya saba, kai ba aiko maka shi ba, an aiko maka manzon Allah ne, ka ƙyale shi kawai. To wannan kuma ganewar, in baka zuwa karatu, baka karatu, ba za ka gane ba. Shi ka san wani ma'aunin shi kawai malikiya, duk suna nan da an yi magana zai ce to ai a mazhabar mu ta malikiya. To ba aiko maka Imamu Maliku ba. Wani da an yi magana zai ce ƙungiya. Annan ma bai san ƙungiyar ka ba, kuma bai ma ce a yi ta ba, babu ruwan shi ma da ita. Ana gane karatun? Wani da an yi magana zai ce shi ɗariƙarsa, babu ruwansa da ɗariƙa. A'a, ana magana daidai ne. Wannan shi ne kawai. Kowa ya kamata iwaye akan wannan. Ba a riko da wani mutum guda ko wani tafarki daban guda. A'a, musulunci dole ne ka rayu a ƙarƙashin Alƙur'ani da sunna a bisa fahimtar da magabata suka mutu suka bari. Wannan shine ka'ida, shine karatu na Ahlus sunna wal jama'a. Ina fatar mun fahimta. Sai ya ce du'atun ila abwabi jahannam, man ajabahum ilaiha qazafuhu fiha. Qultu, sai Mu'azu ya ce, Huzaifa ya ce, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, sifhul lana, ya ce ka siffanta mun waɗannan malaman masu kira akan ƙofar wutar jahannama, siffanta mun su. Faqala, sai annabi ya ce, hum min jildatina, su ɗin irin fatan mu ne da su. Wa yatakallamuna bi alsinatina, kuma suna magana da harshen mu ne, harshen alqur'ani da shi suke magana. Yanzu duk jan qur'anin ka kai dan tatsi ne jan aya, ka kai shi iya qur'an da fassara, amma duba ka gani, ya yadda kowa ya fassara mai qur'ani ya yadda, amma bai yadda da fassarar da a ce daga annabi take ba. Akwai asarar da ta wuce wannan? Amma zai ja ma aya rantin gal lafiya lau. To ka duba bata. Amma ba zai bai yadda da fassarar kowa ba, wanda kuma iya karatun nashi ma ai hadisi ya kawo shi, ko ba gaskiya ba ne? Ba din hadisin ba ma ba za ka iya karatun Qur'anin ba ai. Don shi kanshi Qur'ani an ɗauko daga wane zuwa wane ne ai, wane ya koya ma wane, wane ya koya ma wane, in aka bi zuwa ga suwa zai tike. Iri ɗaya ne, hanyar ɗaya ce, hanyar da ta tabbatar da Qur'ani ta tabbatar da hadisi, ba wani bambanci. Kace?
Can farko wanda suka rubuta Alƙur'ani su suka rubuta hadisi.
Su suka rubuta hadisin, good. Wanda su rubuta Qur'anin su suka rubuta hadisin. Wannan shine. Sannan ai banda sunnar da ta karantar da ga yadda za a karanta, ai tun kafin zuwan Qur'anin ai suna magana da Larabci, amma ya suka bambanta Larabcinsu da Qur'ani? Sunna. Annabi sai ya ce, qultu, sai Huzaifa ya ce, fama ta'amuruni, fama ta'amuruni, fama ta'amuruni, da me kake umarta ta? Wanda nan wannan gabar ce Imamul Barbahari ya ɗauko mana ita, ya kawo mana ita a cikin sharha. Ya ce da me kake umarta ta in adrakani zalika, idan na riski wannan lokacin, na riski lokaci ga malamai nan kowa na ta kira, wannan ya ce shine da gaskiya, wannan ya zo ya ce wannan ba gaskiya ba ne, wannan ya ce kaza, kowa yana ba da fatawa. In na riski wannan zamanin, me ya shawara ka manzan Allah? Kaga wannan Huzaifa mu yake wata wannan tambayar da mu yake, dan mu yake yan wannan zamanin. Yau in sai ka rasa ma ina gaskiya take, musamman kana rudadde baka karatu. Duk wanda izo yi magana sai ka ji kamar yafi kowa gaskiya.
Wannan ma in yazo yi magana sai ka ji kamar ya fi kowa gaskiya. Don Allah, ba haka bane? Ya ce, ya Rasulullahi, da me kake umurta ta idan na riski kaina a wannan lokacin? Annabi kala, sai ya ce, talzamu jama'atal muslimina, wanda shi zo a nasin hadisin can. Ka lizimci jama'ar musulmi, kai riko da jama'a na musulmi, ka nemi inda musulmi suke sai ka riko da su. Kar ku manta a baya ya gaya mana meye jama'a ko? Jama'a shine wanda suke akan gaskiya, walau kanu qalilun qalilan wa in qalla ko da sun zama yan kaɗan, waɗanda suke akan gaskiya su ake kira jama'a. Duk yawan mutane in akan ɓata suke ba a kiransu jama'a. Sai to ka nemi jama'ar musulmi wa imamahum, da limaminsu. Qultu, tambayar mai tambayar ran nan Huzaifa sai ya ce, fa in lam yakun lahum jama'atun wala imamun, idan ba su da jama'a kuma ba su da shugaba fa? Kamar yanzu fa musulmai fa a wargaje suke zaune. Fa in lam yakun lahum jama'atun, idan ba su da jama'a, wala imamun, ko kuma ba su da liman, to ya zan yi? Tunda za a gashi mun yanzu mun waye gari yanzu yau din Najeriya babu wani mutum kuta da zai ba wa musulmi umarni dukkan musulman su ɗau wannan umarnin, babu shi. Ba shugabanci, babu, babu. Ci baya ne, babu shi. In wane ya bayar, wane ba zai bi ba. In wane ya bayar, wane ba zai bi ba. Ai na faɗa game da matsalar ganin wata a Ramadan, na ce mutane su yi haƙuri. Duk yadda ake ganin kuskuren abin da ya shafi ɓangaren sarkin musulmi, a yi haƙuri a bi. To in ka ce ba za ka bi nashin ba, to nawa za ka bi? To ƙarshe za ka bi son zuciya ne, ka zo a samu matsala. Idan ka ce za ka bi na shugabanka ne, in kana da ƙungiya, to lokacin kuma ka ƙara raba kan musulmi, don adadin waɗanda ba su yarda da shugabanka ba su suka fi yawa. Ko ba gane ba? Har gwara shi sarkin musulmi, ko izala kake ko ɗariƙa ko shi'a kake, dole ko ka yadda ko baka yadda ba, ƙarƙashin shi kake in dai Najeriya kake. To idan a ce ba za a ɗau nashin ba, bai yi ba, 'yan shi'a su ɗau nasu, 'yan izala su ɗau nasu, 'yan ɗariƙa su ɗau nasu, to ba nan kai ya fi rabuwa ba ma? Nan aka ƙara ma rabewa gaba ɗaya. Da yanzu dai Sheikh Abdullahi Bala Lau bai ba da umarnin an ga wata. Ɗahiru Bauchi ya kira 'yan ɗariƙu ya ce kowa ya tashi da azumi, Bala Lau ya ba da ganin wata. Zai yiwu? Ɗahiru Bauchi ba zai ba, Sheikh Ɗahiru Bauchi ba zai ba da umarnin ganin wata ba. Bala Lau ya kira ya ce to kowa ya tashi da ganin wata, babanmu dattijan ya ba da shaidar ganin wata, Sheikh Ɗahiru Bauchi a tashi da azumi. Zai yiwu? In wasu sun yi, wasu ba za su yi ba. To ashe ina ma dama daman ya fi, gwara ka yadda sarkin musulmin shugabanka ne, ka bi, ya fi sauƙi. Ni wannan ita ce fahimta ta. To yana cikin matsalar da muka samu, ko jiya mun tattauna da alaramma, ko dakta ne gashi, akan matsalar akan ƙungiyar CAN. Yanzu in abu ya faru guda a ƙasar nan da wani ba musulmi ba, yanzu za ka ga CAN ta fito da baki ɗaya, da yawu ɗaya, da magana ɗaya, ta yi magana, kuma dole a saurare ta. Amma mu yanzu abu zai ta faruwa, i ta faruwa wa musulmi da musulunci, za ka ji ba wani musulmi da zai fito yi magana. In ma ya yi ba za ta yi tasiri ba. Saboda sai tambayar da ya mishi ne, su musulmi ba su da wata ƙungiya ne kamar CAN dunkulalliya? Na ce akwai mana, ita ce Jama'atu Nasrul Islam, matsayinsu ɗaya da CAN ai. Duk ƙungiyoyi ne, wannan na Kiristoci, wannan na musulunci, wanda ya haɗa kowa, ita CAN ta haɗa kowane irin Kirista, ta dunkule tana shugabantar shi. Jama'atu Nasrul Islam ta haɗa kowane irin musulmi, tana jagorantar shi. Haka ne ko ba haka bane? To amma mu mutanenmu ba su yadda da jagoranci ba. Haka ne ko ɗanwa?
Akwai NSCIA.
Na'am.
Shine na musulunci.
Shine na musulunci.
NSCIA.
N
NSCIA, Nigerian Supreme Council for Islamic
For Islam, so Islamic. Okay, shine wannan kishiyar CAN. Okay.
So NSCIA is the one for Muslims.
Okay.
CAN for Christians.
For Christian, dama shi nake nufi.
JNI is just like normal organization like
Okay, to alhamdulillah da wannan gyaran. To kaga yanzu mu gashi kaga sunan ma yayi ma wahala. To amma yanzu sai abu ya faru da yawa da musulmai, baka ji da sunan waɗannan ƙungiyoyin na musulunci ba sun fito sun yi magana. Ba gaskiya ba ne? Su ko da an taɓa nasu zaka ji sun fito sun yi magana. Suna da rarrabuwar irin rabuwar da muke da ita a musulunci, amma suna haɗa kansu lokacin da za su yaƙi wanda ba su ba. Mu kuma matsalar mu shine ko da ana yaƙar mu ba za mu iya haɗuwa mu haɗu mu cire son zuciyarmu da rarrabuwar mu ba, mu tunkari abin da ya fesin ɗinmu na problem ba, ba ma yi. Kun fahimta ai? Wannan shine babbar matsalar take damun mu kenan. Ai shi yasa ko magana kaga yanzu muslim muslim ticket ɗin nan, za a yanzu a haɗu da muslim, ai muslim muslim ticket, a yi abin da ya kamata. To ba nan matsalar take ba, sai an zo inda za a yi kiristan kiristan ticket. Domin duk kasan aka yi muslim muslim ticket, a kwana a tashi za a yi wa, ban ji ba, za a yi kiristan kiristan ticket dole ne. Kamar yadda su ma wanda suka kirkiro muslim muslim ticket ai sun faɗa ko. To inda matsalar take, shi musulmi idan ya samu dama na mulki, an gane ko, wani na iya yin adalci da musulmi da wanda ba shi ba, amma wani ma yana iya yi wa musuluncin ma rashin adalci don kar a ce ya so nashi. Musulman musu ba sa yadda su wakilci musulunci, matsalar kenan. Shi ko kirista duk lokacin da a ce za a yi kiristan kiristan ticket, to duniyar kiristanci sai ta yarda cewa Najeriya kirista sun samu mulki, kuma da gaske sai sun wa kiristanci aiki. Ba haka ba ne? Sai sun wa kiristanci aiki dole. Mu ko namu ma yana desanta kanshi da addini ne, kar a ce shi musulmi ne, kar a ce yayi masallaci, kar a ce yayi islamiya, kar a ce ya biya aikin hajji. Suna jin kunyar addini. Su ko da gaske suke yi. Ba gaskiya ba ne? Matsalar kenan.
Malam, ina ga saboda mulkin ba nasu ba ne.
Eh,
Mulkin ba na musulunci ba ne, ba na addinin musulunci ba ne, na su ɓangaren su ne na wayewa.
a tunaninsu.
A siyasar ba, dimokuraɗiyyar gaba ɗayanta.
Eh. Eh. To ai bata hana kuma kai addinin ka aiki ba. Kamar yadda su kaga in su ne suka samu, ai suna yi mana su. Suna yi mana su. Ba sa yi? Suna yi. Constitution bai hana ba.
In ka matsa malam, su za su ɗauki mutum a ɓangaren ta'addanci ke taimakawa.
Ka gani ko?
Su suna jin tsoron harshen waɗanda suka turo musu da siyasar.
Eh, siyasar.
Eh mana, in shugaba ka matsawa akan addinin musulunci, can za a jawo ka a sa maka wannan sunan ta'addancin. Ƙarshen ta kuɗaɗenka na can ƙasar Turai ɗin su mallake shi, 'ya'yanka ma zai can su yi karatu.
Ka gani? Ka gani ko?
Kamar yadda suka sako fanta mu kwanaki can.
Ka gani ko?
Akan cewa asalin ta'addanci ke ɗaurewa gindi.
Ka gani ko?
Maganganun da ya dinga yi baya.
Ka gani ko?
Duk abin da yake tsorata su kenan.
To kaga shine matsalar. To kaga kenan mu kaga ko an yi muslim muslim ticket, kaga ba mu aka wakilta ba.
Ba fita.
Ba mu wata mafita ciki. Saboda suna jin tsoron su yi wa musuluncin aiki a ce sun yi musulunci, a tsangwame su a ƙasashen Turai. Shine abin da yake faruwa. Su kuma in za su suka samu dama, su kuma za su yi mana su aiki, su kuma ba hankalinsu a kwance. Allah ka ba mu mafita. Allah ka samu dace. To ita ce babbar matsalar da muke fama da ita. Yanzu irin wannan kisan da ake yi yankunan arewacin nan mala, kana ganin inda da irin yankunan su ne za a zauna lafiya? Ko alama wala ba za a zauna lafiya ba. Da yanzu ko dai a ɗau yaƙi ko a hargitse ko duk abin da za a yi, amma ba zai yiwu ba. Amma mu yanzu ba ran da za a waye gari ba a kashe mutane ba a yankunan nan namu. Babu ranar, babu. An talauta mutane, an kaskanta su. Mutane sun koma bayi. Da ka hau mashin da kanka ka ɗau ma ‘yarka ko matarka ka kai wa ɓarawo ya yi kwanta ya yi zina da ita, ka koma gefe ya gama ka ɗauko ta ka dawo. Wata mata shekaran jiya har ɗaki na falo take gaya min, ta ce a ƙauyukansu can wajejen Nasarawa Mai Layi a jihar Zamfara, ta ce matasan ku za su zo su ɗiba, suna da yashi su sai siminti, gini suke yi na bulo a cikin daji. Ta ce in suka zo za su wari matasanku, matanku kuma a sa su musu girki. In baka je aikin nan ba kuma bala'i ya same ka, har gwara ka je aikin ma za ka samu abinci ka cika sha. Ginin bulo suna nan ɓarayin suke a cikin dajujjuka. An bautar da mutane.
Saboda ba mu da shugabanci, ba mu da wanda zai fito yi magana, i wakilce mu akan abin da yake faruwa. Huzaifa ya ce da manzon Allah, idan babu jama'ar musulmi da shugabansu guda ɗaya wanda kowa ke jin maganarsa, ya zan yi? Ƙala, annabi ya ce da shi, fa'atazil tilkal firaqa kullaha. Annabi ya ce idan awaye gari babu jama'a musulma, babu shugaba guda ɗaya, annabi ya ce fa'atazil firaqa kullaha, tilkal firaqa kullaha, ka kyala ƙungiyoyin gabaki ɗayansu. Baba, ka ji amsa kai tambayar ko? Annabi ya ce da shi ka ƙyale su gaba ɗaya, fa'atazil tilkal firaqa kullaha, ka ƙyale su ƙungiyoyin gabaki ɗayansu, tunda dai ba akan gaskiya suke ba, kuma babu jagoranci guda ɗaya. Annabi ya ce da shi to ka ƙyale su baki ɗaya. In ya ƙyale su ya zai yi? Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, walau an ta'adda bi asli shajaratin, ka tafi ka je ka yi riko, ka yi cizo da asalin wata bishiya, ka je ka samu wata tushen bishiya ka rungume ta, ka riƙe ta, hatta yudrikal mautu wa anta ala zalika, har mutuwa ta same ka kana kan haka. Ka je ka rungumi itace ka mutu a jikin shi, ya fi maka alkhairi da ka je ka ra'a jikinka daga wata ƙungiya ta ɓata. Ka mutu da imani kai kaɗai ya fi maka alkhairi. Kun ji shawarar manzon Allah. Annabi ya ce ka je ka samu wata itace ka riko da asalinta, ka rungume, bala'in da fitinar ta zo ta same ka a nan, mutuwar rayuwa ta zo ta ɗauke ka a gurin, ya fi maka alkhairi, ya fi maka alkhairi. Kun ji shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine asalin hadisi. To mu koma kan littafi. To kun ji complete ɗin hadisin. Wanda suke group ɗin mu zan tura mana hadisin, za a tura hadisin, kowa sai ya sauke shi. Yana da kyau mutum ya kiyaye shi. To shine a nan ya ce walamma akhbara an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Huzaifata bin al-Yaman bima yahsulu min al-fitan, lokacin da annabi ya bawa Huzaifa labarin abin da zai faru na fitintunu wa tafarruq da rabe-rabe, qala lahu Huzaifa, sai Huzaifa ya ce da annabi, ma ta'muruni, me kake umarta ta, in adrakani zalika, idan wannan rabuwar da sabanin ya same ni? Annabi ya ce da shi, an talzamal jama'atal muslimina wa imamahum, kan zumci jama'ar musulmi da limamin su. To shi ne a hadisi ya ce in ba limamin, ba shugabannin, ba jama'ar, to ka tafi jaji har mutuwa ta same ka a can. Allah ka samu dace. Fal jama'atu, abin da ake ce ma jama'a ko ita jama'a, la takunu illa bi amraini, jama'a ba ta kasancewa sai da abu biyu. Ba a kiran suwa na jama'a a ce jama'atu kaza, jama'atu kaza, sai abu biyu ya faru. Sai waɗannan abu biyun sun haɗu ake kiran suwa na jama'a. Al'amrul awwal ay yakuna manhajuha alkitabu was sunna. Ɗaya, ya zama tsarin wannan jama'ar da suke tafiyar da addininsu a kai, manhajinsu shine alkitabu wa sunna. Idan suna tafiya ne akan tsarin alkur'ani da kuma tatacciyar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Laisa manhajuha mazhabu fulanin wala qawlu fulanin, bal alkitabu wa sunna. Ba manhajin jama'atul musulmi ba ne ya zama maganar wane ko mazhabar wane. Dan kana bin malikiya ba za a ce maka kana cikin jama'a musulmi ba. Dan kana bin shafi'iyya ba za a ce maka kana cikin jama'atul muslimina ba. Dan kana bin hanifiya ko kaza, hambaliya, ba za a kira ka jama'atul muslimina ba. Haka dan kana dan ɗariƙar ƙadiriya ko tijjaniya ko izala ba za a kira ka jama'a ba. Ana kiran tafiyar da kake kai jama'atul muslimina ne idan sharaɗi suka cika. Sharaɗi na farko shine suna tafiyar da karantarwansu da tsarinsu akan alƙur'ani da sunna. Sharaɗi na farko kenan. Duk jama'ar da suka cika wannan, to jama'a musulmi kenan wanda ake so ka zama tare da su. Al'amru sani, na biyu, Ay yakuna laha imamun muslimun yaquduha, ya zama suna da jagora, shugaba musulmi wanda yake jagorantar su. An gane ko? Ya zama jama'an suna tafiya akan Alkur'ani da sunna. Na biyu kuma suna da mutum guda wanda kowa ya yi mai mubaya'a, ya bi shi, ya sallama, ya jagorance ka ƙarƙashin Alkur'ani da sunna, ka yadda. To wannan su ake ce ma jama'atul musulmi. An gane ko? Ko jama'atu Ahlus sunnati wal jama'a. Wa tarji'u ilaihi, kuma suna dawowa zuwa gare shi, shi shugaban. La yumkin, ba zai yiwu ba, an tajtami'a jama'atun biduni imamin, a samu jama'a ta haɗu amma babu limami, ba zai yiwu ba. La budda min imamin yakunu marji'an laha, babu makawa, dole ne sai an samu wanda duk in aka yi ako ba za ka samu dattijo ba yanzu izartar da abu duk anguwa kowa ya bi, ba zai yiwu ba. Wani ma ɗansa ne zai fito ya fara cewa ba za a bi ba, an ƙirin. Kaga iyakar jarabawa kenan. In liman ne an yadda a bi shi. La ilaha illallah. Muslimina wa imamahum, ka nizimci jama'ar musulmi da limaminsu. Qala fa in lam yakun lahum jama'atun wala imamun, fa shine makaranta yanzu ko? Qala, sai ya ce ta'tazil tilkal muslimina, ta'tazil tilkal firaq. Idan babu shugaba, babu jama'a, Annabi ya ce da Mu'adh da Huzaifa, to ka bar wannan ƙungiyoyin gaba ɗayan su. Annabi ya ce ka bar su. Allah ka zama kan kawai ka kira kanka musulmi Ahlus sunna. Shi yasa yanzu kun ga yadda an wawaye ma da ne ai ta zafin aqidan nan. Kuma ku kalla ku gani ko su ƙungiyoyin yadda ga 'yan siyasa suke haka suke. A yi haƙuri, yadda ga 'yan PDP da APC kunan ku yi ta gaba, in su haɗu a gaisa a rungumi juna, su ma ba haka suke yi ba. Tsakani da Allah ba haka ba ne. In su haɗu za su girmama junansu, su mutunta junansu, ci abinci tare. Wani kuma na nan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da wani, amma dan yana Izala ko yana ɗariƙa ba sa gaisawa. Inda kuma shugaban Izalan zai ga shugaban ɗariƙa, shi za su haɗu su gaisa su ci abinci tare. Kai kuma baka cin abincin shi, kuma maƙocinka ne a sararre. Eh mana, wahala ta ƙare maka wallahi. Ba gaskiya ba ne? Kwanan nan wani abu ya faru, har 'yan jarida suka yi ta surutu a midiya. Shugaban Abdullahi Bala Lau sun je sun yi karatu a jihar Jigawa. Ko Bauchi ne? A'a, Jigawa. Babban ɗan gidan Ɗahiru Usman Bauchi, wanda in yau ya kwanta shi zai gaji kujerar shi, ya tako musamman ya zo har gurin wa'azin ya zauna, gashi ga shugaba har a tashi wa'azi da shi. Haka suka zauna, suka ci suka sha, aka yi wa'azi da shi, suka yi raha, aka yi hotuna, ya komai. Kai kuma kana can kila da wani makocinka a rafan kasuwa, saboda yana ɗage gemu, yana ɗage wando, ya bar gemu, kai kuma ba kwa gaisawa. Su kuma ga sai shugabannin suna gaisawa. Kaga an ci an bakka. Ka je ka gyara kawai da ɗan uwanka. Harkar duk kawai abin nan ne. Malam Umar. Wallahi Allah ya samu dace. Mutane su waye gaskiya, wayewa a karatu yayi. Annabi ya ce amarahu ay ya'tazila tilkal firaq, yana umartar shi da ya bar waɗannan ƙungiyoyi. Fala yakunu illa ma'a jama'atil muslimina. Ita ƙungiya ba ta zama ƙungiya ko kuma jama'a ta musulmi, wato ainihin haka ne ko? Amarahu ay ya'tazila tilkal firaqa fala yakunu, ba zai kasance ba illa ma'a jama'atul muslimina, sai da jama'a musulmi. Kar ya kasance sai da jama'a na musulmi. Wala yakunu ma'a jama'atin gairi jama'atul muslimina, kuma kar ya kasance tare da wasu jama'o'i daban-daban waɗanda ba na musulmi ba. Bal yabqa wahdahu alal haqqi, ya tsaya shi kaɗansa akan gaskiya, ila an yi atiyahul mautu wa huwa ala zalika, har mutuwa ta same shi yana kan haka, ya fi mai alkhairi. Kuna ganin karatun ko? Wannan fa ba wai kai dan ƙungiya ko dan dariƙa ko Izala Annabi yake ba shawara ba, sahabinsa yake ba wa shawara.
Iyakan magana kenan. Da sahabin shi yake. Annabi ya ce idan duk abubuwa sun rikice, ya kyala kowa, ya tsaya shi kadai akan gaskiya har mutuwa ta same shi. Wa huwa ala zalika, yana kan wannan gaskiyar. Allah ka karɓe mu muna kan gaskiya. Fa haza, ko lokaci yayi? Akai gabatan ko? To fa haza, wannan fihi a cikinsa, annahu lallai la yakunu al-insanu ma'al jama'atil mukhalifati lil manhajil haqqi. La yakunu al-insanu ma'al jama'at, kar mutum musulmi ya kasance tare da jama'a al-mukhalifati, wacce taka saba limin hajil haqqi, wacce taka saba wa tsari na gaskiya. Kar musulmi ya kasance haka. Wala yakununa jama'atan, kuma ita jama'a ba ta kasancewa illa bi sharaɗaini, sai da sharuɗa guda biyu. Na farko, ay yakuna manhajuhum alkitabu was sunna, tsarinsu ya zama alqur'ani ne da sunna. Ɗaya, wa manhajus salafus salih, da kuma manhaji na magabata nagartattu na ƙwarai. Wannan abu guda ne, domin shi manhaji na alqur'ani da sunna to ba bisa fassara ta ba ni yau, a'a, ya magabata. Yanzu kaga ai fassarar magabata ne nake karantawa, ni kawai karantawa nake in fassara, ba ni ne na zo da tawa fassarar ba, an gane ko? Don ni ban kai na karanta kawai na fahimta ba, fahimtar su ce nake fassarawa, sai dai kawai ina fassarawa daga wani yare zuwa wani yare. Wannan ko ba shi ba ne? To wannan shine karatu. Ba wai mutum ija maka aya shi ya fassara maka ba, sai ka tambaye shi waye fassara cikin magabata na ƙwarai, tunda addinin akwai wanda suka gabace mu, ba mu ne farko. Shine manhajus salafus salih. Wa ayyakuna lahum imamun, na biyu ya kasance kuma ga wannan jama'ar musulmi suna da shugaba muslimun musulmi ya quduhum, wanda zai riƙa jagorantar su. In ya ce ayi nan ayi nan, in ya ce a bari a bari, in ya ce ayi ayi, shine ya quduhum. Wa yarji'una ilaihi, za kuma su riƙa dawowa zuwa gare shi lokacin da suka samu saɓani, sai su dawo zuwa gare shi ko su yi tambayoyi ko wani a makamancin wannan. Fala dina illa bi jama'atin, da haka babu addini idan babu wa, idan babu jama'a. Wala jama'ata illa bi imamin, kuma babu jama'a duk yawansu in ba su da shugaba, ko ba haka ba ne? Shine taron tsintsiya ba yawa ai ba shara ai, babu amfanin yawa in babu jagoranci. Ga yawa muna da shi amma babu jagora. Inda jagora malam, irin kisan da ake mana nan, mutum guda in ya tsaya arewa ya ce wallahi ko dai a dakatar da kisan nan, in kuma ba haka ba sai dai duk ƙasar ta hargitse, wallahi za a tsaya. Amma duk ƙasar ba wanda zai fito yi wannan furuci, kar a kama shi, shi ma a ɗaure. Kowa dai so yake shi dai ya rayu shi kaɗai, in dai zai tsira shi kenan, kowa zai mutu babu matsala. Allah ka shirye da mu. Wala imamin illa bi sam'in wa ta'atin, kuma babu shugaba sai in za a ji daga gare shi kuma za a mai da'a. Don in ba ji ba biyayya, nan ma shugaban ya zama na banza. To kaga yanzu dai ai shine, ko da akwai shugabannin nan ko an daura an yi waye, to amma ba a jin su, ba a musu da'a, ko dai rashin tarbiyyar al'umma mabiyan, ko kuma zaluncin shugabannin ya sa ba a musu biyayya ko ana sauraron su. Duk kowane ɓangare da laifi ai. Dan kana jagorantar mutane, kana son aji a riƙa da'a, shawarwari manzo Allah ya bayar, kai ma yadda zaka jagoranci al'umma Allah ya bayar. Dole ka jawo mutane a jika, ka fifita buƙatar su akan taka. Me yasa Saudiya suka zauna lafiya da har ƙasashen Turawa? Motar shugaban kasa ba ta tafi ta talakan ƙasar ba, abincin shugaban ƙasar bai fi talakan ƙasar ba, rigar shugaban ƙasar ba ta fi talakan ba. Sun zauna lafiya, ba bambancin komai. Kowa shugaban kasa na iya fitowa ya hau tasi ya je kasuwa ya wuce fa ne, saboda zaman lafiya da adalci. Wala me hadha manhajul muslimina, wannan shine tafarkin musulmi. Wa hadha huwa sunnatu allati yashrahuha Menene? Eh, subhanahu ko sallallahu alaihi wasallam, haka yake. Wa hadha huwa sunnatu, wannan ita ce sunna allati yashrahuha sallallahu alaihi wasallam, wacce manzon Allah sallam ya wato ainihin fito da ita, ya sharraha ta, ya fito da ita karara. Yashrahuha ne ko da ha'un ko ainun? Ha'un ne ko? To ya fito da ita kenan. In ya shara'uha ne kuma ya shar'anta ta kenan. Amma na fita ne zama ya shara'uha bil aini, zama kuskuren bugu ne, sai ya zama wa hadha huwa sunnatu allati yashra'uha annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi hadha, a cikin wannan, nahayun, akwai hani an shuzuzi fil ara'il mukhalifat, akan mutum ya keɓanta ashuzuz, mutum ya zama shazi, shine ya zama shi kadai akan wani ra'ayi. Wannan abin da babin yake nuna mana gaba ɗaya, ana hana musulmi ya zama ya keɓanta kanshi shi kadai akan wata fahimta, shi kadai tilo akan wani ra'ayi, amma da sharaɗin ra'ayin al-mukhalifat, ya saba wa gaskiya, ya zama kawai ka zo da wani ra'ayi kai kadai. Wa annal insana yalzamul jama'ata, lalle mutum wajibi ne ya lizumci jama'a, ma damu laisu ala dalalin, matuƙar su jama'a ba akan bata suke ba. Wannan shine abin da babun yake karantarwa. Allah ya sa mu dace, kuma sai mu tsaya a nan. Ina ga an yi karatu ko? To Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara mana fahimta. Abinda mi na daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda mi na kuskure Allah ya yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ko akwai tambaya ne? Wala kira sallah.